Naziru Sarkin Waka ya yi wa Aisha Yusuf martani. Idan mai kallo yana bibiyan mu, ɗazun nan muka wallafa muku wani bidiyo inda muke cewa karon farko Aisha Yusuf ta caccaki shugaba Buhari tare da nuna ma 'yan arewa gaskiyan al'amari. Maganan Aisha ya janyo cece-kuce inda wasu suke ganin haka ne yayin da wasu suke Allah wadai. Naziru Sarkin Waka yana ɗaya daga cikin suka yi Allah wadai da maganan nata, inda ya wallafa rubutu a shafinsa na Instagram yana mata martani tare da wallafa bidiyon. Ya yi rubutu ne cikin harshen Turanci ga fasara, inda yana bayyana cewa ita fitina farkonta aka sani amma ba a san ta ba, sannan kuma idan mutum ya shaida farkonta ba lallai ya shaida ta ba, don haka kada mu bari a yi amfani da mu wajen lalata arewa.
'Yan arewa, sanin ku dai. To, ikon Allah, a kullum dai za a riƙa gaya muku maganganu. A'a, yanzu an maida 'yan SARS ɗin nan wai ƙabilanci ne, addinanci ne tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa. Kashe-kashen da ake muku da Buhari bai magana ba, ƙabilanci ne ko addinanci ne? An maida ku bayi, kun maida kawunan ku bayi. A kullum dai za a ɗauko magana, a ɗauko muku addini, a ci 'yan kudu, 'yan kaza, a'a su suke muku kaza, su suke muku kaza. Kuna nan shugabannininku suna nan sun tauye hakkinku, sun maida ku bayi. Malaman addini suna nan su mara musu baya, ana ɗan ciya musu a baki suna karɓa. Yanzu ga matasa na duka ko'ina a Najeriya sun tashi tsaye, ko kuna nan kuna zaune kuna neman wanda zai muku magana ko? Buharin da ake kashe-kashe a Katsina yayi magana? Ko ko Buharin da ake kashe-kashe a Zamfara yayi magana? Ko ko na Borno ne yayi magana? Ana nan ana ta kashe mutane. Yanzu maimakon ku fito kwa matasa ko ina, ku tashi tsaye, duka abubuwan da ake da ba daidai ba a gyara su. A'a, an tsaya ana ga muku cewa ai kabilanci ne, addinanci ne, ana son a cire Buhari. Ina amfanin Buharin? Gayyar soɗi. Ina amfanin shi? Me ya kawo ga arewa? Ta yaya arewa ta amfana? Banda yunwa da talauci da ya ƙara da kuma wulaƙanta jama'a. Shi yana nan yana jin daɗi, da gashi kamar me zan ce, da yana nan kamar matsiyaci, ko ka jefa shi a tandun mai zai fito fari fat. Amma yanzu ya shiga shugabanci sai kyalkyal yake, ya zama yaro. Ai Buhari ya zama saurayi. Ku ne samarin, ku ne matasa. Yanzu in an ga ku sai a ɗauka ku da ko kamar tsofaffi ne. Ana muku kallon su a ni iyayenku. Yana nan ƴaƴan shi yana auratar da su ga manya, yana har Dubai ake ana musu siyan kayan aure ba. Ku kuna nan ko gadon ma kun kasa siya. To ku ci gaba, ku ci gaba da haka, a mai da ku shashashu da sususai. Ai ta mulka ku yadda suke so. Suna nan lokacin ƙuri'a a neme ku, amma lokacin a muku abin da ya kamata duk ba a sa ku cikin abin da lissafi. An mai da ku ba mutane ba, an mai da ku bayi. Ku ci gaba.